يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Jumada Saniya, hijira 1436, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, wannan shine darasinmu na 16 a cikin wannan littafi. Za mu tashi akan waqa'atul Yarmouk. Malam ya ce kana adadu jaishil muslimina 27,000. Adadin rundunar musulmai a wannan yaƙi da aka yi sun kai 27,000. Wa adadu jaishin nasara, adadin rundunar kiristoci nasara waɗanda su ne abokan faɗan musulmi a wannan waƙa'a ɗin, 120,000, 120,000, a 120,000. Wa arsala al-umara'u ila Abi Bakrin, shugabannin rundunoni wanda in ba ku manta ba mun karanta a baya, sai da Abubakar Siddiq ya ayyana kwamandoji, wane yinan da jama'a, wane yinan da jama'a, wane yinan da jama'a. To waɗannan rundunoni da sayyidina Abubakar Siddiq ya naɗa su ne suka aiko masa, suke sanar da shi abin da ke faruwa, saboda suna kula da Rumawa a gefe, suna ganin abubuwan da suke yi, akwai wanda suke kula, don bai kamata a ce abokin gaba an kawar da ido gabanin shi ba. Da waɗannan suka aiko suke sanarwa da Abubakar Siddiq bima waqa min al-amr al-azim, na abin da ya faru na lamari mai girma, irin yadda waɗancan Rumawan suke haɗa jama'a suke yin shirin yakar musulmi. Wa talabu minhu madadan, suka nemi ya ba da ƙarin mutane, shine madad, ya ƙaro jama'a. Fakataba ilaihim, sai sayyidina Abubakar Siddiq ya rubuta musu, an ijtami'u, ku haɗu, wa kunu jandan wahidan, ku zama runduna ɗaya, rundunar da ke ƙarƙashin Abu Ubaida ibn al-Jarrah, da rundunar da ke ƙarƙashin Sharabil ibn Hasana, da rundunar da ke ƙarƙashin Yazid ibn Abi Sufyan, da rundunar da ke ƙarƙashin Khalid ibn al-Walid, da wadda ke ƙarƙashin Amru ibn al-As. Waɗannan sai jina Abubakar ce su haɗu zama runduna ƙwaya ɗaya, su zama jagoransu mutum ɗaya. Fa antum ansarullah, ku mataimaka addinin Allah ne. Wallahu yansuru man yansuruhu, kuma Allah yana ba da agaji da taimako ga duk wanda ya taimaki addininsa. Wa yakhzulu man yakfuruhu, Allah yana kaskanta yana tozarta wanda yake kafirce masa ko wanda ya kafirce masa. Walan yu'ta mislukum an qilla, irinku manya manya ba wai karanci ba ne zai sa a karya ku, walakin min tilqa'iz zunubi, sai dai daga zunuban da za ku aikata. In ya zama kuna laifuka, kuna manya-manyan zunubai, kuna faɗa abubuwan da Allah ya hana, to sai Allah ya ba waɗancan nasara a kanku. Da aka yi ce fahtarisu minha, ku kiyayi zunubi. Wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya karanta musu, kamar yadda in mun zo bayani dalla-dalla za mu ji yadda aka yi Sayyidina Abubakar ya aika musu da wannan takarda. Summa qala Abubakarin, sannan Abubakar Siddiq ya ce, wallahi na rantse da Allah, la ushghilanna an-nasara an wasawisi shaytani bi Khalid ibn al-Walid, zan shagaltar da nasara daga waswasin shaidan, ma'ana jin cewa za su iya karya mu, za su iya cin nasara, Za su iya karya wannan addini na musulunci, to zan shagaltar da su daga wannan waswasi da Khalid ibn al-Walid. Wa ba'asa ilaihi bil Iraq, sai ya aika masa shi lokacin Khalid yana Iraki, li yaqduma ila Sham, ya ce ya taho Sham, ya ce masa ya taho garin Sham da jama'ar sa da rundunar shi. Wa in wasala ila Sham, idan ya iso Sham, fa huwa al-amiru ala al-jami, to shine shugaban kowa da kowa. Tunda kamar yadda na faɗa a baya, duk kwamandojin za su haɗa guri ɗaya ne. To idan Khalid ya zo shine jagora, shine alqa'idul am. Fastanaba Khalid al-Musanna ibn al-Harisa, Khalid sai ya wakilta, ya sanya Musanna ibn al-Harisa ya zama shine wakilin shi. Wa tawajjaha ila Shami, ya fuskanci garin Sham, musri'an, yana mai gaggawa, fi 9500, cikin mutane runduna ta mutum 9,500. Ya doshi inda khalifa ya bashi umarni. Za mu zo mu ji wasiƙar da ya aika masa. Wa salaka turuqan lam yaslukha ahadun qablahu. Khalid ya bi wasu hanyoyi daga banin shi ba wanda ya bi waɗannan hanyoyin. Ma'ana ga hanyar da ake bi a je Sham, to amma in ya bi wannan hanya da ake bi zai makara, ba zai je da wuri ba. To sai ya canza hanya, ya bi yanke, yadda ya yanke hanya da ya rage zango, sai ya zamana ikhtisaran litariq, idan ya rage hanya. Fajtabal barariya wal qifara, ya keta tuddai da kwari da jeji. Albarari ma'ana jeji, da kifar da tudu da kwari, duk ya shiga ya wuce. Wa qata al-audiya, yanyanke kwarurruka. Al-audiya kwarurruka ne, alwadi shine kwari ko hanya da ke tsakanin duwatsu biyu, ya yanka ya wuce. Wa akhadha ma'ahu dalilan, ya ɗauki wanda zai nuna mai hanya. Dalili shine wanda zai gwada hanya. Ana cewa dalili dalili domin yana kai ka zuwa ga abin da kake nema. To nan ma dalil a nan ana nufin wanda zai gwada mai hanya. Wa huwa Nafi' ibn Umaira at-Ta'i, shine Nafi' ibn Umaira at-Ta'i, wanda shi ya san sahara din, ya san inda za a bi. Duk gurin da ka gani akwai wanda yake kwararre ne wajen sanin wajen, idan ya shiga zai wahala ya ɓace, kuma ya san duk inda zai bi ya kauce ko da wani haɗari ne ko wani abu makamancin haka. Wa kanat ardan matasha, ƙasa ce mai ƙarancin ruwa. Falamma faqadul ma'a, da suka rasa ruwa a cikin hanyar, naharul ibla, sai suka yanka raƙuma. Wasa qauma fi ajwafiha lil khayli, abin da ke cikin raƙuman na ruwa sai suka ba dawakansu suka sha. Wa wasala fi 5 ayyam, ya isa a cikin kwana 5. Wa kana qad qala lahu ahadul a'rab qabla masirihi, wani cikin irin larabawan ƙauye ɗin nan masana gurin, gabanin Khalid ya tafi ya gaya wa Khalid, ya ce wa Khalid, yake ce masa: in anta asbahta inda shajaratul fulaniyyati fi yawmi kaza, in dai rana kaza ka zama kana gurin bishiya kaza, fi yawmi kaza, a rana kaza, najauta anta wa man ma'aka, to kai da wanda kuke tare da kun tsira. Me yake nufi? Yana nufin in dai a cikin rana kaza ka kai gurin bishiya kaza, to ka wuce gurin da yake da haɗarin, ka tsira. Inda za ku wuce a ga bai da haɗari, bai da ƙarancin ruwa, bai da kaza, in dai kuka je wannan gurin to kun gama da matsalar sahara. Najauta anta wa man ma'ak, ka tsira kai da wanda suke tare da kai. Wa in lam tudrika, in ko baka kai gurin ba har rana kaza, halakta anta, zaka halaka, wa man ma'aka, da wanda suke tare da kai. Fa asbahu indaha, sai suka wayi gari kuma a gurin da ya faɗa. Ma'ana adadin wannan kwanaki sai ga su a gurin da yake faɗa. Fa qala, sai Khalid ya ce: inda sabahi yahmadul qawmu sura, inda sabahi yahmadul qawmu sura. Da safe mutane za su gode, za su yaba wa tafiyar dare. Asura shine tafiya da daddare, tunda ai an taho ne ba dare ba rana, in dare ma tafiya ake yi. To yanzu gashi mun zo gurin da daga nan mun gama wahala. To in gari ya waye mutane suka gamma a wannan waje, kowa zai ce alhamdulillah, tafiya ta yi kyau, gwara da muka yi tafiyar dare. Fasarat masala, sai wannan abu ya zama misali na Laraba, ya zama kamar karin magana ne ko misali da ake bugawa. Lokacin da wani abin da mutane ba sa zato zai ka alkhairi kuma ya ka, sai a ce to ai dama inda sabahi yahmadul qawmus sura.
Wa kharaja rajulun min nasara al-arabi, wani mutum daga cikin nasara na Larabawa, domin kun san Larabawa mafi yawancinsu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama gumaka suke bautawa. Suna bauta gumaka ne wanda suka sassaka ko da itace, ko kuma wanda aka kwaba ƙasa aka yi, ko wanda suka yi da wani abu daban. Masu yin addinin Kiristanci kaɗan ne, su ma irin wanda suke fita ƙasashen Sham ne. To a nan irin waɗannan wanda suka zama balarabe ne amma ya zama Kirista, sai ya fita ya jussu amurar sahaba, yana bincike kan lamarin sahabbai cikin irin wanda yake tare da Rumawa ne. Ya fito yana zagayawa yana binciken labarin sahabbai. Wannan kuma dama duk yana cikin abin da ake yi a wajen yaƙi, domin yana da kyau ka san ƙarfin abokin gabanka, in suna da yawa ka san adadinsu in zai yiwu, ka san ababen da suke amfani da shi, dawakai nawa ne, raƙuma nawa ne, wanda suke tafiya a ƙasa ba su da abin hawa nawa ne. Duk wannan zai taimaka maka wajen yadda za ka tsara kai kuma kai ga nasara. Tun wancan lokaci ana amfani da waɗannan abubuwa ɗin. Da haka shi wannan ya fito kamar ya CID ne ga jama'a su na Rumawa. Faƙala, da ya dawo sai yake cewa wajadtu qauman, ai na ga wasu mutane, ruhbanan bil layli, masu bauta ne in dare yayi. A arrahib shi ne mutum mai yawan bauta. To in dare haka sabbai suke kiyamar laili da bautawa Allah, fursanan nahar, fursanan bin nahar, da rana kuma mahaya ne, jarumai ne, gwaraza ne, kamar ba su ba ne da dare suke sallah. Wallahi, ya ce na rantse da Allah, law saraka fihim ibnu malikihim qata'uhu, ya ce wallahi da dan shugaban su zai yi sata da sun yanke mai hannu. Ma'ana akwai adalci, kowa yayi ba daidai ba to za a yi masa abin da ya dace da shi. To haka ya gansu. Auzana ko yayi zina la rajamuhu, da sun jebe shi. Fa qala lahu qa'idur rumi, sai komanda na Rumawa sai ya ce masa, wallahi la in kunta sadiqa, na ku rantse da Allah in gaskiya ka faɗa, la batnul ardi khairun min zahriha, cikin ƙasa ya fi ma alkhairi kan bayanta. Ma'ana yana ganin an gama da su. Inda yadda ka fi siffata mutanen nan ne, to babu shakka wannan lamarin ya fi ƙarfin mu. Saboda me? Saboda ana gaya masu wasu mutane ne masu bautawa Allah, ga sallah da daddare, ga kuma gwarzantaka da rana, sannan ga wani abin da suka subatu da shi wanda duk wanda yake da shi to zai wahala a karya shi, shine adalci. Wannan adalci da suke da shi, shi zai sa Allah ya taimake su ya kuma tabbatar da mulkin su. To da yake su ahlu kitabin ne, waɗannan nasara sun karanta littafai, ba kamar mushrikai ba ne wanda ba su da littafi. To jin ya faɗi wanda ya ce to babu shakka in dai gaskiya ka faɗa, to bayan ƙasa, cikin ƙasa ya fi min bayanta, ma'ana a ce yanzu na mutu ya fi min alheri. Walamma aqbala Khalid min al-Iraq, da Khalid ya zo daga Iraki, laqiyahu rajulun min nasara al-arab, sai wani cikin mutanen nasara na Larabawa, faqala lahu, sai game da Khalid sai yake cewa Khalid, ma aksarar ruma wa aqalla al-muslimina. Ina cewa kai, kaga ku yawan Rumawa ko kuma ga ku yan kaɗan, ai ba wanda ya fi Rumawa yawa ko kuma ba wanda ya fi karanci. Wannan shine harbun nafsi, alharbun nafsiya yake so ya mai, ma'ana a karya shi tun gabanin ya je game da Ruma, ya ji ya ji tsoro. Game da Allah ya ba mu labari, Allah zai na qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, Allah ce fazadahum imana. Da haka shi ma a nan ya zo ya amfani ne da wannan dabara. Faqala Khalid, sai Khalid ya ce wailak, kai canka, atukhawwifuni bir rumi, kana tsoratar da ni Rumawa ne? Kana so ka nuna min in ji tsoron su? Inna ma taksuru junudu bin nasri, ai runduna tana zama da yawa ne in ta yi nasara, wadda ba ta ci nasara ba ai ba runduna ba ce. Wa taqillu bil khizlan, tana zama yan kaɗan idan ma'ana ta taɓi aka taɓar da ita. La bi adadin rijali, ba yawan mutane ba. Wadda ta ci nasara ita ce runduna, wadda aka karya ita ce ma'ana kaɗan, ba adadin mutane ake kallo ba. Wallahi la wadittu, ya ce Khalid ya ce na yi burin ina ma annal ashqara, doki na al ashqar, doki na al ashqar bara'a min waja'ihi, ina ma ya warke daga ciwon da yake tare da shi.
Wa annahum ad'afu al'adad, kuma a ce sun ninka adadin da suke kai yanzu. Ma'ana da a ce doki na kalau yake, dan dokin ya samu matsala da suka to daga Iraki, ce to ina ma doki na kalau yake, a ce adadin su ya fi haka. Wa talaba Mahan qa'idur Rumi, Mahan kwamandan Rumawa ya nemi an yuqabila Khalid ibn al-Walid, ya gana da Khalid ibn al-Walid. Fa kharaja ilayhi Khalid, sai Khalid ya fite je same shi. Fa qala Mahan, sai Mahan ya ce inna qad alimna anna allazi akhrajakum min biladikum al-jahd wal ju'u. Yace mun riga mun samu labari abin da ya fito da ku daga garuruwanku al-jahd, wahala, wal ju'u, da yunwa, yunwa ce da wahala ta fito da ku. Fa halummu ilayya, ku zo wajena. Uti kullu rajulin minkum 10 dananir, kowanne zan ba shi dinari 10, kiswa da kuma kaya na tufafi, wa ta'aman da abinci, wa tarji'una ila biladikum, ku koma garuruwan ku je ku zauna. Fa idza kana al'amul muqbil, shekara mai zuwa, ba'asna lakum bi misliha, sai mu ƙara aika muku. Wato kamar wannan sulhu kenan, kada a yaƙi, za mu ba ku abinci da tufafi da kuɗi ku koma, dama mun san yunwa ce da ma'ana rashi ya fito da ku. Wa qala Khalid, sai Khalid ya ce innahu lam yukhrijna min biladina ma zakarta, abinda ka faɗa ba shi ya fito da mu daga garuruwan mu ba. Ghaira anna qaumun nashrabu dima'a, mu mutane ne da muke shan jini. Wa annahu balagana, kuma labari ya ishe mu, an la dama atyabu min damin rumi, ba jinin da ya fi daɗi irin jinin barumi Rumawa. Faji ina li zalika, dan haka muka zo. Kun ga anan sai ya mayar masa da abin da kuma yake zai ba shi tsoro, zai razana shi. Dama ya zo a tsorace, dama a tsorace, tunda duk wanda yake neman sulhu to alaman ya hango ba nasara ne. To kuma sai Khalid ya mai dabara ya ƙara tsorata shi. A wannan gaban nake so in ja hankalinmu, akwai hatta hadisai da suke zuwa da irin wannan uslubi. Ma'ana za ka ji hadisi ya zo amma da wani uslubi da zai nuna akwai zafi da kaushi a ciki. To shi kullum nasi in za ka fassara shi ka dinga kallon mulabasat nashi. Kun ga a nan yanzu misali, idan yanzu muka cire magana wannan yaƙin, kullum muka ce Khalid ibn al-Walid yana cewa mu mutane ne masu shan jini, suka ne. Amma a wannan mahallin abin yabo ne, saboda ya faɗe shi a wannan yanayi. To akwai irin waɗannan hadisai za ga manzo Allah ya faɗa, misali suna nan da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi, kamar hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu littafan hadisi, cewa manzo Allah ya zo ya tarar da mushrikai kafirai a gindin Ka'aba suna ta zage shi. Da manzo Allah ya dawa biye juyo so ɗaya, so biyu, so uku yaji suna yi, sai manzo Allah ya musu ishara cewa inna ma ji'tukum bizabhi, na zo muku da yanka. Kaga nan manzo Allah ya faɗa ne dan ya nuna musu, ya dan ya tsoratar da su. Amma in ka duba ta wani ɓangare, ai manzo Allah ya zo rahmatan lil alamin. To amma a nan mahalli ne da bai kamata mutum ya sako-sako ba. To jannasin da zaka fassara ka dinga kallon mulabasat nashi, ko da ba aya ko hadisi ba, hatta a irin maganganu na malamai. Lokacin da malami zai magana ko yake ba da amsa kan wani abu, kila ya sha bamban in a wani wajen ne, musamman a babin mujadala da tattaunawa, kakan faɗa abin da in ba wannan babin ba ne ba za ka faɗa ba. To irin waɗannan suna da dan akwai maƙiya addini suna ɗaukar irin waɗannan shubuha ɗin, su dinga yaɗa cewa addinin musulunci addini ne ba na zaman lafiya ba. Su ɗauko ma ayoyin Alƙur'ani, ba karanta a cikin Ƙur'ani ba, Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Shi kaji Allah ya ce wal yajidu fikum ghilza, ya za a zaman lafiya? Sai a ɗauko irin waɗannan ayoyi, ɗauko irin waɗannan hadisai a kawo a gefe guda, kuma sai a manta da a wanne yanayi ne Allah ya faɗi wannan abu, a irin wannan yanayi ne. Sannan kuma ga ayoyi da dama wanda kuma suka zo Da wasu abubuwa wanda ba wannan ba. To a nan Khalid ibn Walid ya faɗa nan ne saboda yanayin ya dace ya faɗa haka. Summa tafaraqa, sannan suka rabu. Wa tanazala al-abtalu, waɗannan gwaraza jarumai suka yi buga in buga. Wa tajawalu fil harbi, suka yi kekkewaya cikin yaƙi, ma'ana yaƙi ya faru. Wa qamatil harbu ala saqin, yaƙi ya tsaya akan ƙababin shi. Wa aqbalat ar-rum rafi'atan sulbanaha, ruma nan suka zo suna daga cross nasu. Wa lahum aswatun muz'ija, suna fitar da wani sauti mai tsoratarwa, kan ra'adi, kamar tsawa, suna yin wani gunji da ihu. Wal qasawisatu, qasawis alqissi shine malaman kiristoci, wal batarika da waɗanda suke masu mulkin su, waɗannan manya-manyan cikinsu, to harriduhum alal qitali, suna ta kwadaitar da na ƙasan kan yaƙi, ku tsaya kar ku ja baya, ku ga sai kun kai su. Wa hum fi adadin wa uddatin lam yura misluha, suna cikin adadi da tanadi. Adad shine yawa, adadi, wa udda da tanadi, lam yura misluha, ba taba ganin irin wannan tanadi ba. Wa hamala almuslimuna ala ar-rumi hamlata rajulin wahidin, su kuma musulmai suka yi wa Rumawa, suka haukan Rumawa hawan mutum ɗaya, ma'ana kamar tashin mutum ɗaya. Fankashabar rumu, sai Ruma suka dare, wa farru, suka gudu. Wantahatil ma'araka bi nasrin sahiqin lil muslimin, yaƙi ya ƙare da kyakkyawar nasara ga musulmai. Mawaƙin butuliyya, mala ya ce wasu abubuwa da suka faru na jarumtaka. Qama Ikrima ibn Abi Jahl yawm al-Yarmouk, Ikrima ibn Abi Jahl ya tsaya a yaƙin Yarmouk, a ranar da ake yin Yarmouk. Faqala, ya ce qataltu Rasulullahi fi mawatin, na yaƙi manzon Allah a wasu wurare kafin ya musulunta kenan. Wa afirru minkum al-yawm, yau kuma in gudu, ni da da ne yaƙi na maki yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu na gane gaskiya kuma a ce na gudu. Sun mana da sai shi ne daga murya ya ce man yubayi alal maut, waye zai mubaya akan mutuwa, waye zai ba da cappa akan mutuwa? Fa baya'ahu ammuhu al-Haris ibn Hisham, sai faffan shi, dan uwan baban shi al-Haris ibn Hisham ya mai mubaya'a. Wa Dirar ibn al-Azwar, da Dirar ibn al-Azwar, wa ma'ahuma 400 min fursan al-muslimin, da mutum 400 daga cikin mahaya na musulmai. Wa qatalu qitalan mariran, suka yi yaƙi yaƙi mai tsanani, hatta qutila kasirun minhum, har aka shi da yawa daga cikinsu. Wa qad zakara al-mu'arrikhuna, malaman tarihi sun ambata, annahum lamma suri'u, yayin da aka kayar da su, aka ma'ana sare su yadda suka faɗi, istasqawul ma'a, sai suka ce a ba su ruwa sha, su musulman kenan sun faɗi suna cewa ruwa ruwa. Faji'a ilaihim bi sharba, sai aka zo musu da ɗan ruwa haka na sha sha ɗaya. Fasara kullu wahidin minhum yu'siru akahu ala nafsihi, sai kowa yake bibita dan uwan shi akan kanshi. Duk wanda aka mai sai ce kai wani, duk wanda aka mai ce kai wa wani, hatta matu jami'an, duk gaba ɗayan suka mutu. Wala yashrab minhum ahadun, ba wanda ya sha, saboda yadda suke son juna. Wa akhadha almuslimuna kanisata Yohanna, musulmai suka kama coci na Yohanna. Fa qasamuha nisfaini, suka raba shi gida biyu. Wa ja'alu nisfaha masjidan, rabin suka mai da shi masallaci, wa nisfaha al-akhar kanisa, ɗayan kuma suka bar shi a matsayin cocin shi yadda yake. Wal masjidu yusamma al-yawma bi jami'i Dimashq, mala ya ce masallacin yau ana kiran shi da masallacin Juma'a na Dimashqa. Wannan abin da malam ya kawo a taƙaice kenan. Idan za mu ɗan buɗe abin da malam ya kawo, mu ɗan ƙara bayani dangane da abin da ya ambata mana. Kamar yadda muka ji, Khalid ibn Walid yana Sham, sai jina Abubakar ya aika mai da takarda ya taho. Yayin da sai jina Abubakar ya samu labarin ga irin shirin da Romawa suke yi, sai jina Abubakar a lokacin da aka rubuta sai jina Abubakar takarda na ga abin da Roma suke yi, Abu Ubaida shi ya ba da shawarar cewa a yi ƙoƙari a haɗa a Yarmuka, ya zama a can za a yi faɗa. Sannan kuma wannan sai ya dace da ra'ayin Abu Abubuwan Amr bin al-As ya ba da wannan shawarar. Sannan sai ra'ayin ya dace da ra'ayin Sayyidina Abubakar cewa eh, aje a yi faɗan a Yarmuka, domin wani sa'in inda za a yi yaƙi yana da alaƙa da yadda za ku iya samun nasara. Shi sa akan so, kama a wancan lokacin karanta, ƙwararru a wajen yaƙi sukan zaɓi filin daga a karan kansu tun gabanin abokin gaba ya zaɓa, saboda wasu abubuwa da suke duba wanda zai taimaka musu. Sayyidina Abubakar Siddiq ya aika wa Abu Ubaida wasiƙa, ya aika masa wasiƙa kan ya baro inda yake shi ma ya taho Yarmouk, kamar yadda ya aika sauran kwamandoji. A cikin wasiƙar da ya gwada da ya aika masa, wasiƙa ce da take ya yi uslubi mai kyau a ciki. Ga abin da Sayyidina Abubakar yake ya aika wa Khalid da wanda ya aika Abu Ubaida. Bayan ya aika Abu Ubaida cewa ya taho zuwa Sham ya zo su haɗu da Khalid, Sayyidina Abubakar ya yi ƙoƙari ya nuna Abu Ubaida cewa ya san ya fi Khalid alheri. Ma'ana inda za a kalli martaba da daraja, ba za ka haɗa darajar Abu Ubaida ba da Khalid ibn Walid wajen falala da daraja. To amma a nan gurin yaƙi ne akan kalli wanda yake gwani, wanda ya fi sanin yadda ake yaƙi fiye da wanda yake da falala a kan shi. Da haka sai jana Abubakar ya nuna Abu Ubaida cewa na san kana da falala da daraja da kima, amma a nan an kalli abin da yake na yaƙi da abin da ya kama da wannan. Sannan ya rubuta wa a cikin abin da ya rubuta wa Abu Ubaida, yana ce masa: amma ba'ad, fa inni qad wallaitu Khalidan qitalar Rumi bi Shami. Sai jana Abubakar ya ce na ɗora Khalid yi jagorancin yaƙin Rumawa a Sham, fala tukhalifu, kada ka saba masa. Ma'ana sai jana Abubakar yana ga Abu Ubaida kada ka saba masa. Wasma lahu wa ati amrahu, da abin da ya faɗa ka ji kuma ka yi biyayya. Fa inni wallaituhu alayka, na ɗora shi a kanka, wa ana a'lamu annaka khairun minhu, na san ka bi shi alkhairi, ma'ana ka bi shi falala. Walakin zanantu anna lahu fitnatan fil harbi laysa laka, sai dai abin da nake zato ko abin da na sani yana da wani ƙwarewa a yaƙi wanda kai baka da wannan ƙwarewa. Wa bika sabilur rashad, sai ce arada Allahu bina wa bika sabilar rashad, mu da kai da Allah shiryar da mu. Wassalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasiƙa da sayyidina Abubakar ya aika Abu Ubaida kenan. Sai ya zamana Abu Ubaida shi kuma sai rubuta takarda zuwa ga Khalid. Khalid sai rubuta takarda ya aika Abu Ubaida, yana cewa li Abi Ubaida bin al-Jarrah min Khalid bin al-Walid. Wannan takarda ce ta Abu Ubaida da Khalid ibn al-Walid. Salamun alayka, ya mai sallama, yace fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa huwa, amma ba'd, fa inni as'alu Allah lana wa laka al-amna. Yace ina roƙa mana ni da kai, ina roƙa mana Allah ya ba mu aminci yawmal khawfi wal isma fi darid dunya, ranar da ake tsoro, sannan kuma ya kare mu a gida na duniya. Wannan Khalid ne yake aika Abu Ubaida takarda. Faqad atani kitabu khalifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace littafin khalifa ya zo min, wasiƙa ta zo min daga gurin khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya amuruni fihi bil masiri ila Sham, ya umarce ni in tafi Sham, wa bil maqami ala jundiha, in tsaya akan sojojin da suke can, wa tawalli ala amriha, in jibinci lamarin runduna din. Wallahi ma talabtu zalika. Khalid ya ce cewa Abu Ubaida, ka sani wallahi ba ni na nema ba, ba nema nai ba, wala aradtuhu, kuma ba wai hakan nake so ba, wala katabtu ilaihi bi, ba rubuta mai takarda akan haka ba. Wa anta rahimakallah ala halika allazi kunta bihi, kai kuma kana kan matsayin da kake kai, la yusa fi amrika, ba za a saba lamarinka ba, duk da ni ne yanzu komanda gaba ɗaya, to amma zan kimanta ka. Wala yukhalafu ra'yuk, ba za a saba ra'ayinka ba. Wala yuqta'u amrun dunak, ba an lamari da za a yi baka sani ba. Fa anta sayyidun min sadatil muslimina, kai jagora ne daga cikin jagororin musulmi, wanda yake shugaba daga cikin shugaba na musulmi, wanda yake Ba za a yi inkarin falalarsa ba. Wala yustaghna an ra'ayika, ba za a wadatu gabar ra'ayinka ba. Tammama Allahu ma bina wa bika min ni'matil ihsan wa rahimana wa iyyaka min azabin nar wa salamu alayka wa rahmatullah. Na kawo waɗannan wasiƙu guda biyu ne dan mu je yadda sahabbai suke girmama junansu. Kun ga Sayyidina Abubakar a nan yana nuna maka cewa mutum ne da yake Allah ya bashi ƙwaƙwalwa da kuma iya tafiyar da al'umma. Kun ga duk da ya san Abu Ubaida yana da daraja da falala fiye da Khalid, to amma a nan bigiran ana zaɓar wanda yake da ƙwarewa da sani, ba wanda yake da falala ba. Mun sha yin ishara ga irin wannan matsayi cewa kowane aiki a ba wanda ya cancanta. Kuma yana cikin babban matsalar da muke fama da ita a rayuwarmu ta yau, ba a ba da aiki don cancanta. Ana bayarwa ne don kusanci da abokantaka da ‘yan uwantaka da kuma cewa muna tare. To a musulunci ba haka ba ne. Musulunci ana duba waye zai iya abu kaza sai a ce yi. Wanda ba zai iya ba, komin darajarsa da falalarsa da kusancin shi ba a bashi. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Sannan ku duba yadda Khalid shi kuma yake girmama Abu Ubaida. Ce na san darajarka, na san falalarka, na san ƙimarka, ka sani ba nema ne ba, kuma wallahi zan ji abin da ka faɗa, ba za a saba ra'ayinka ba, za a girmama ka. Saboda ya riga san waye Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Khalid kafin ya zo nan sai da ya biya ta wani gari da ake kira Ajnadin, kuma an ɗan samu fafatawa a wajen wanda daga baya musulmai suka ci nasara, nan ma ɗin da Rumawa aka yi. Kusan wannan ma na ɗaya daga cikin dalilin da ya karya su a wannan yaƙi da aka yi na Yarmuka, don musulmai sun samu nasara mai yawa a kansu a can baya. Da aka zo, Khalid ibn Walid da ya zo gurin da za a yi yaƙin, sai ya kasa rundunar shi wani irin kaso wanda ba taɓa yi ba. Da farko dai sai ya kasa ta gida-gida, kowane kaso kuma a ciki kuma sai aka ware, a ƙarƙashin kowane kaso kuma sai aka daɗa kasa shi gida-gida, sai ya zama da ya abin da suke kira karadis. Kowane karadis cikin wannan jama'a ɗin ya ƙunshi mutum 1000. Misali, yakan ware mutum 1000 sai ce ga wanda zai jagorancin ku, sai ware wasu 1000 ce ga wanda zai jagorancin ku, sai ware 1000 sai ce ga wanda zai jagorancin ku. Sai a haɗa waɗannan dubunnai kamar 7,000 ko 8,000 kuma a ce to kuma ga shugaban ku na gaba ɗaya. Haka ya karkasa. Sannan kuma ya zo ya ware wanda za su zama dama da hagu da gaba da baya, kamar yadda muka yi bayani. Bayan an gama wannan, ranar da za a buga, sai kuma irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma, su kuma suka zo suka yi hudubobi, suka ja hankali, suka ziga musulmai, suka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Misali yana cewa ibadallah, in ji Abu Ubaida, ce ku bayan Allah, unsurullaha yansurkum, ku taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yusabbit aqdamakum, ya tabbatar da digadiganku. Fa inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ya ma'sharal muslimina isbiru fa inna sabra manjatun min al-kufri. Yace ya ku musulmai ku yi haƙuri, haƙuri yana tseratarwa da kafirci kuma yana sa a sami yardar Ubangiji. Sannan kada ku bar inda kuke, kada ku yi gaba ba tare da umarni ba, ku shirya, ku yi shiru sai dai in ambatan Allah ne, ba ma'ana hayaniya ko wani abu. Duk abin da za ku faɗa ya zama ambatan Allah ne. Mu'azu bin Jabal kusa yana cikin makaranta Alƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya kalli ‘yan uwansa makaranta Alƙur'ani ya caja su, ya ce ya kuma abota Alƙur'ani wanda suka haddace littafin Allah, waliyai na gaskiya, ku sani rahmar Ubangiji da aljanna ba a samunta ta hanyar buri, ta cewa ne aljanna nake so, ne aljanna nake so. Ya ce ba wanda yake samun rahma da yalwa ta gafara ta Ubangiji sai wanda ma'ana yake mai gaskiya kuma ya tsaya kan gaskiya. Ku ji Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim.
Yace ku ji Allah ya ce alƙawarin da Allah ya yi wanda suke imani suke ayyuka na ƙwarai a cikin ku, Allah zai ba su iko, zai sanya su mamaya a bayan ƙasa kamar yadda Allah ya sanya wanda suke gabaninku. Da haka ku ji kunyar Allah, kada ku yi abin da Allah baya so. Amr bin al-As shi ma yayi wa musulmai nasiha, yake cewa ku kame ganinku, ku tsugunna akan gwiwoyinku, ku shirya mashinku, idan ma'ana an zo ku yi zabura guda ɗaya irin zaburar zaki. Sannan ma'ana yi musu nasihu da maganganu masu yawa. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma yana cikin wannan runduna ɗin. Ga abin da yake cewa: sari'u ila huril ini wajiwari rabbikum azza wa jalla fi jannatin na'imi. Yace ku yi gaggawa zuwa ga hurul in, ku yi gaggawa zuwa ga wajen Ubangijinku wanda yake a cikin aljanna, a zuwa ga Ubangijinku cikin aljannatai masu ni'ima. Sai yake cewa ba wani guri da za ku kasance da Allah ya fi so fiye da wannan wajen. Ala wa inna lis-sabirina fadlahu, masu haƙuri suna da falalarsu. Abu Sufyan, mahaifin Muawiya kenan, ga abin da yake cewa, yana cewa Allah Allah, ku ji tsoron Allah, innakum zadatul arab, ku ne za ku kare Larabawa, wa ansarul Islam, ku ne mataimaka musulunci. Su kuma Rumawa su ne masu kare shirka. Sai yake cewa Allahumma inna hadha yawmun min ayyamik, Allah wannan rana ce daga cikin irin ranakun da kake so. Allahumma anzil nasraka ala ibadik, Allah ka saukar da nasararka akan bayinka. To haka lamari ya kasance. Su Roma na ihu suna fitar da wannan sauti, musulmai kuma suna ambatan Allah maɗaukakin sarki. Haka aka zo aka buga. Kafin a buga sun nema sulhu kamar yadda muka karanta, amma daga baya wannan sulhu bai yi ba, aka zo aka buga. Akwai wani abin da ya faru dab da za a fara yaƙin. Ɗaya daga cikin kwamandawan Romawa, cikin jagororinsu, ya zo ya samu Khalid, ya zaburo dokin sai ya zo setin Khalid, ya ce ya Khalid, zan tambaye ka, ka gaya min gaskiya, kada ka yi yaudara, kada ka yi min ƙarya, domin ɗa baya ƙarya. Ya ce zan tambaye ka, shin Allah maɗaukakin sarki da gaske ne Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wani takobi daga sama, ya saukar wa annabi wannan takobin, shi kuma annabin ku ya ɗauka ya baka, shi yasa ba wanda zaka zare wannan takobin sai ka karya su? Khalid ya ce a'a, ba gaskiya ba ne. Ce to don me ake kiran ka Saifullah? Shi ya ɗauka takobi ne Allah ya saukar ka bashi. To don me ake kiran ka Saifullah? Sai Khalid ya ce Allah ya aiko mana da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya kira mu zuwa ga addini, muka guje masa, daga baya muka zo gaba ɗaya muka gazgata shi. Ina cikin da wanda suka karyata, amma suka yi imani. Allah yanzu ya kama zukatanmu, ya shiryar da mu. Da haka sai manzan Allah lokacin da na zo na imani, sai manzan Allah ya ce anta saybun min suyufillah sallahu alal mushrikina. Ka ji dalilin da yasa manzan Allah ya kira ni da wannan, kuma yi min addu'a ta samun nasara. Daga nan sai ake kira na da Saifullah. Sai ce to ku musulmi, me da'awar ku? Me kuke so ku cimma? Me kuke kira zuwa gare shi? Sai Khalid ya ce ila shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne, yadda da abin da ya zo da shi duka daga wajen Allah ne. Sai ce to wanda bai amsa kiran kuma ba? Sai ce jizya zai biya, sai mu kare shi. To idan bai bayar ba fa? Khalid ya ce to za mu ce masa ya fito mai yaƙi. Ya ce to me matsayin yanzu wanda zai karɓa addini a cikin ku, wanda zai amsa wannan kira ya shiga cikin wannan lamari yau tare da ku? Sai Khalid ce matsayin mu ɗaya, da abin da Allah ya wajabta mana shi ma ya wajabta mai, da abin da Allah ya hana mu shi ma ya hana masa. Da haka da babba da ƙarami da mai martaba a cikin mu da wanda ma ake ganin bai da martaba, duka abubuwan da Allah ya ɗora mana iri ɗaya ne. Idan ya yana da lada, in ma ya tsaya ya yi fiye da wancan zai samu lada fiye da wannan. Sai ce to ya za a yi ka ce ya yi daidai da ku alhali kun riga shiga? Sai Khalid ya ce a to ai wannan lamari Da haka yake gabanin wannan, kuma haka muka zo muka shiga muka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma yanzu ko ba ku ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ku ga abin da muka gani ba, amma za ku gazgata. To duk wanda ya gazgata bai ga abin da muka gani, bai ji abin da muka gani, me zai hana yi daidai da mu? Shine da ya ji waɗannan abubuwa ɗin sai ya musulunta a take a gurin, sai ya juya ya zama cikin rundunar musulmi. To daga nan aka fara yaƙi wanda da ƙarshe bayan an buga, Allah maɗaukakin sarki ya bai musulmai galaba. Wasu malaman tarihi suna cewa ana tsakar wannan bugawa sai jana Abubakar kuma ya rasu. Da haka ba a gama yaƙin ba, suka ce wanda wasu kuma suka ce a'a, ya mara suka ba nan a fara yaƙin. Amma da labarin ya zo gurin Khalid sai ya ɓoye, bai gaya kowa ba. Sai da aka gama sannan sai ya fito yake gaya musu to ga abin da ya faru, har ma an zaɓi Sayyidina Umar, ko kuma Sayyidina Umar ya zama shine khalifa kamar yadda za mu karanta. Babu shakka cikin wannan a yaƙi akwai darussa masu yawa waɗanda suke za mu iya cira a ciki da yawa. Na farko dai mun ga irin yadda Sayyidina Abubakar ya tsara lamarin shi, duk da mun yi a takaici wasu abubuwan ba ma faɗa, amma in za ka bibi abubuwan ka karanta za gane wato ba ƙaramar hikima ba ce Allah maɗaukakin sarki ya sanya sahabbai suka yi ijma'i kan Sayyidina Abubakar ya zama khalifa nasu. Babu shakka ya taka rawa ba ƙarama ba wajen kashe wannan fitina ta ridda ɗin wadda an so a kashe musulunci da ta tabbata. Sannan a cikin yanzu kamar yadda muka yi ishara zuwa gare shi, za mu ga mahimmancin adalci da yadda adalci yake sanya Allah ya tabbatar da mulki da iko, saɓanin zalunci. Idan ya zama akwai zalunci to Allah yana karya mulki inda na zalunci ne, zalunci kuma yayi yawa. Sannan kuma a cikin har yau za mu ga irin yadda Khalid yake da ƙwarewa ta tafiyar da jama'a da jagoranci wajen yaƙi. Domin in ka karanta za ga abubuwa da dama sun faru masu ban sha'awa, yadda ya kasa rundunar nan tashi, duk ɓangaren da aka kai wa ɗauki kamar ake ganin an rusa su, an rusa runduna ɗin, sai wancan ɓangare kuma su ka ɗauki, sai zama an samu daidaito. Da dai abubuwa da dama da za mu iya fitarwa a cikin wannan yaƙi mai girma wanda ya faru tsakanin musulmai. Kamar yadda muka sani cewa a nan malam ya ce zai kawo mana mafi mahimmancin abubuwan da suka faru a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq. To a nan yanzu ya yi mana maganar mafi mahimmanci. To kamar yadda muka sani ba wai tarihi zai ba mu jimlatan ba, an yi rubuce-rubuce kan Sayyidina Abubakar Siddiq masu yawa. Ko da ɓangare ɗaya ka ɗauka za ka yi rubutu mai yawa. Misali ka ɗau ɓangaren gudunmawar da ya ba addini tun daga musuluntar shi har zuwa wafatin shi, abubuwa ne masu yawa. Sannan ka ɗauki ɓangaren a abin da ya shafi siyasar shi, akwai wanda ya rubutu kan siyasar mulki na Sayyidina Abubakar Siddiq da yadda ya jagoranci da makamantan waɗannan abubuwa masu yawa. Da haka ina ganin a nan ya kamata mu tsaya. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi akan fasali na biyu. Abin da muka karanta na daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب، وبذاك قد خصوا من الوهاب.